دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A duk inda kuke a faɗin duniya, wannan ita ce sallama ta addinin musulunci. To yau ma Allah ya sake haɗa mu da ku a wannan wato gare ka mai azumi. Azumi kamar yadda muka faɗa a baya shine ba shi kaɗai ne ibada ba, sa'an nan kuma ba shi kaɗai ba ne Allah maɗaukin sarki ya ce mana mu haka sallah, haka azumi, haka zakka, haka aikin haji. So sai Allah ya bayyana mana a ayar da muka kawo, Allah ya bayyana mana, ya raba mana ayan kashi uku, amma ya bayyana kashi ɗaya shine imani, imani da abin da imani ya ƙunsa. To abu na biyu, kashi na biyu daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana bayan ya gaya mana al-imani billahi wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitab wan nabiyyin, sai ya ce wa atal mala ala hubbihi. To bayan imani da Allah maɗaukin sarki da abin da imani ya ƙunsa, to sai kuma ciyarwa, ba da dukiya. Sai Allah ya ce ala hubbihi, wato ba da dukiyan nan da za ka yi, wa atal mala ala hubbihi. Sai Allah ya gaya mana a can gaba, Allah ya ce mana lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aikin da'a da biyayya da ladan ayyukan da kuka yi ba har sai kun ciyar da abin da kuke ƙauna kuke so. To Allah mana umarni da mu ciyar daga cikin dukiyarmu. Dukiyar nan ta iya zama kuɗi ne, ta iya zama abinci ne tsaba, ta iya zama tufafi ne, duk abin da ka sani yana da kima shi ake kiran shi dukiya. To sai ka ciyar kuma kana ƙaunan wannan abin ka ciyar. To kamar mun tambayi Allah, to in za mu ciyarwa za mu ciyar? Sai faɗa mana zawil ƙurba, danginka na kusa. Danginka na kusa za ka fara duk wanda ya kamata ka ciyar da wanda yake wajibi ne akan ka ci da su, daga kuma wanda yake ba wajibi ba ne ka ci da su. Saboda haka sai ka fara da dangi na kusa. Idan muka duba dangi na kusa, sai mu duba yaya Allah maɗaukin sarki ya tsara maka yadda za ka yi mu'amala da iyayenka, to haka kuma za ka yi mu'amala da dangin iyayenka. Misali, wanda ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayan shi, ya ma'aikin Allah, wane ne ya fi cancanta daga cikin mutane wanda zan mishi biyayya, in mishi kyauta, in mishi duk abin da ya kamata in masa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mahaifiyarka. Ya ce to bayan ita sai wa? Ya ce mahaifiyarka. Bayan ita sai wa? Sai mahaifiyarka. Kaga mahaifiya tana da me? Tana da kaso kashi uku. Sannan sai wa? Ya ce sai mahaifinka. To kenan idan muka ɗauki wannan bayanin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, to mahaifiyarka idan tana nan, to danginta za ka yi musu mu'amala gwargwadon irin mu'amalar da za ka wa mahaifiyarka. In kana da gwaggwanka, kana da innanka, duka za ka musu mu'amala. Yar mahaifiyarka, kanwar mahaifiyarka, wan mahaifiyarka, ƙanin mahaifiyarka, wato wannan dangin na mahaifiya suna da kaso kashi uku kenan za ka musu. To sannan ya ka zo kuma dangin uba, shi yana da kaso ɗaya, to su ma danginsu suna da wannan kasan. Saboda haka kaga kenan za ka ce da dukiyanka zawul qurba, wayannan su ne na dangi na kusa. A haka za ka dinga bi, waye na kusa, waye na kusa, waye na kusa, har ka je ga wanda ba na kusa da kai ba, haka je nasa. Wal yatama, sai marayu. Allah maɗaukin sarki ya yi bayani mai yawa a cikin Alƙur'ani mai girma akan marayu, wanda wannan marayu da Allah ya bayani a kansu, wato ladan da mutum zai samu yana da yawa wajen ciyar da su, wajen tufatar da su, wajen kwantar musu da hankali, wajen samun musu nutsuwa, wajen sa musu sutura, wajen wato abubuwa da dama da za ka yi wanda za ka samu lada a harkar marayu da shauransu. Yan uwa masu albarka, muna bayani ne dan mutum ya gane cewa azumin nan da yake ba dan azumin karan kanshi ba ne, makaranta ce mai girma, akwai abin da take koyarwa. To gara ka san menene makarantar nan take koyar da kai kafin ka dawo ka ci gaba da shauran ibadunka. A nan nake ganin zam da sa'aya, insha Allah ta'ala sai darasi na gaba bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى.
سرورهم لقياها حياتهم قرآن.